Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Rayuwarmu, kashi na 55, wanda marubuciya Lubna Sufyan ta rubuta kuma ta ɗauki nauyin muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, amin summa amin. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗin ku. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku, nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Sosai jikin Labib ya mutu don duk wani abu da aka yi a wajen dinner ɗin kawai wuce mishi yake. Sai dai idanuwan shi na kan Mamdud har aka tashi kamun nan ya ɓace mishi. Sanda suka koma gida 3 na dare, ɗakin Arif suka koma su duka har da Anis saboda mutanen da ke cike da gidan. Bai gwada kiran Mamdud ba, ko da zai ɗaga, text ya tura mishi. Ban taɓa hango faruwar haka a zamanmu ba. Abin nan bai ce abin da na yi ban ce zai yafu lokaci ɗaya ba, sai dai na ɗauka za ka saurare ni Mamdud. Na ɗauka ka san dukkan halayena, ka san me zan, ka san kuma me ba zan yi ba. Ban san yadda zan baka haƙuri ba, ka yafe min don Allah. Ina buƙatar abokantakarka. Ina buƙatar ɗan uwana, don Allah ya kamata ka sassauka a kaina da Atifa. Sai da ya ga cewar message ɗin ya shiga tukunna ya kwanta, amma ko rintsa ido bai rintsa ba, kunnen shi kan kunnen shi aka yi sallar asuba, shi kaɗai ya san ɗacin da yake ji a zuciyar shi. Bai iya ya ci komai ba suka shirya suka tafi wajen ɗaurin aure. Ƙarfe 10 daidai aka ɗaura auren Ishaq da Zainab kan sadaki 200,000. Hotuna Labib yake da jama'a ba don ya so ba, ga ciwon kai da ya addaba mishi, ga wani yanayi na cewar Zainab ce yau aka ɗaura ma aure. Zainab ɗin shi ‘yar ƙanwar shi, yau kulawarta ga baki ɗaya ya tashi da ƙarƙashin shi ta koma wajen Ishaq. Sai da ya zo tafiya tukunna ya hangi Mamdud suna dariya da Sasad. Bai gwada zuwa wajensu ba, ya shiga mota ya koma gida. Ya san Momi ta faɗa mishi Zainab da Ishaq Abuja za su zauna. Don can yake da gidan shi kuma a can yake aiki. Fararen kayan da ke jikin shi ya cire, duk sun ishe shi, ya sake watsa ruwa. Kayan da ya fito da su tun kamun su fita ya ɗauka kan gadon Arif ya saka a jikin shi. Yana cikin ɗaura bel ɗin suspenders ɗin ya ji an kwankwasa ɗakin. Shigo ya faɗi, Zulfa ce hannunta ɗauke da plate ta cokali. Murmushi ya yi, ta yi kyau cikin atamfarta da ba zai ce siket ba ne ko zani. Kin yi kyau, ɗan guntun murmushi kawai ta yi, shi ma ya mata kyau. Kaman jira kake ku dawo. Har kake sake kaya ko? Ɗan dakuna fuska ya yi, zafi nake ji shi yasa, ga nauyi kuma. Girgiza kai Zulfa ta yi tana ajiye mishi abinci, na san baka ci komai ba. Kamin ya amsa ta ta fice daga ɗakin. Sauke numfashi ya ya zauna ya ɗauki plate ɗin. Jollof ɗin shinkafa ce sai kamshi take. Kaɗan ya ɗan ci ya ɗan dan Zulfa ta ce Zulfa ce ma ta kada ba zai ci ba. Arif na shigowa ɗakin ya zauna yana ci da santi ya mishi daɗi. Labib bai kula shi ba har ya gama ya ɗauki plate ɗin ya fice. Atifa ya kira ya ji yanda ta tashi don ba su yi waya ba, agogon wayar ya duba. Har 12 ta yi, lokacin gudu yake mishi. Yanzu numfashi ya ja ba bai kai da saukewa ba ya ji an turo ƙofar. Sauke numfashi ya yana kallon Zainab. Sanye take da riga fara ƙal, baya iya ganin takalmin da ke ƙafarta don har ƙasa rigar ta rufe. Kanta da mayafi da bai san yadda aka yi aka makala shi ba, shi ma ta bayanta har ƙasa yake. Ta gaba kuma ya rufe mata fuska ya sauko har kan ƙirjinta.
Ƙamshinta duk ya cika ɗakin. Wani karyewa zuciyar shi ta yi saboda kyan da ya ga ta yi, hannuwanta da suka sha ƙunshi. Tana ɗage mayafin ta ɗora shi saman fuskarta, a hankali ta taka har inda yake. Tsugunawa ta yi gaban shi, ya sa hannu yana shirin kama ta, don gani yake kamar za ta ɓata kayanta. Ƙi ta yi, sai dai ta kai ƙasa, kallon shi take idanuwanta cike tab da hawaye. Wayar shi da ke ajiye gefe ya ɗauko yana buɗe kyamara, ya ɗauke ta hotuna a haka yadda take. Muryar Zainab cike da tsoro ta ce, "Tafiya za mu yi, yaya." Cike da rashin fahimta Labib ya ce, "Ina kuma za ku je?" "Gidana yanzu za a kai ni." Ta ƙarasa, hawaye na zubo mata. Zuciyar Labib ta yi wani irin dokawa, kallonta yake ya ma rasa abin da zai ci. "Ka kira su yaya Mamdud in musu sallama." Ta ƙarasa kuka mai ƙarfi na ƙwace mata. Kanta ta ɗora kan kafafuwan shi, kuka take mai cin rai. A yanzu watannin nan ta san tana son Ishaq. Sai dai ba ta da tabbaci akan alƙawuran shi. Yau za ta bar gidansu, za ta bar yayyinta, za ta bar komai na rayuwar da ta saba da ita, zuwa wata bakuwa da babu rayuwa da babu tabbas a cikinta. Wani abu ne ma Labib tsaye a zuciyar shi sai yanzu da lokacin da ya san ya miƙa rayuwar Zainab hannun wani daban ya tabbata yake jin kamar ya yi kuskure. In Ishaq ba mutumin kirki ba ne ba fa, in ya ɗauke ta daga gidansu amince je ya wulaƙanta ta fa. Runtse idanuwan shi yayi ya buɗe su, wayar da ke hannun shi ya danna. Text iri ɗaya ya tura ma su Anis da Mamdud, don ba zai iya magana ba, ya san Mamdud ko ya kira shi ba ɗaga zai yi ba. Ba fa mintuna 15 ba Anis da Asad suka shigo sanye da fararen shaddoji, sai dai sun cire manyan riguna. Zainab na jin shigowar su ta miƙe, Anis ta fara hugging tana kuka kaman za ta shiƙe. Da ƙyar ya samu ya ɗago ta daga jikin shi. "Tsoro nake ji ya Anis, in na tafi kuma baya so nafa." Zainab ke faɗi tana ci gaba da kuka. Asad ya kalla ya rasa mai zai ce don shi ma gab yake da yin kuka. Ƙarasowa Asad ya yana tallafar fuskar Zainab. "Muna tare da ke ko ina kike Zizi. Ina Abuja, ina kedi. Flashing kawai zaki min da gudu zan ƙaraso. Ishaq na son ki oke. Babu wanda ba zai so ƙanwata ba." Kai take ɗaga mishi cikin kuka ta ce, "Zan yi missing ɗinku. Kullum zan yi kewarku, ban san me yasa ya yi min aure tun yanzu ba." Anis da Asad suka kalli Labib lokaci ɗaya don su ma ba su ga dalili ba. Dukansu ji suke kamar su rufe shi da duka. Zai yi magana Mamdud ya shigo da sallama. "Ya Mamdud, sai yanzu," Zainab ta faɗi hawaye yana zubo mata. Hannuwan shi duka biyu Mamdud ya haɗe yana faɗin, "Ya haƙuri Zizi, traffic ne ya tsaida ni." Kai ta ɗaga ta ce musu, "Ku yafe min kawai." Zainab Labib ya kira cike da kashedi tana sake karya mashi zuciya. Miƙewa ya daga zaman da yake ya ƙarasa yana kama hannuwanta. Ganinta yake tana ‘yar ƙaramarta, lokacin ya kamata ya kai ta makaranta. In yana nan har wanka ya sha yi mata abubuwan ya da dawo mai. Yau ita ce da igiya uku ta aure. "Kirana kawai zaki in kina buƙata ta. Wallahi in yi miki wani abu. Nasiha fa za ka yi mata yaya Anis," ya faɗi yana ba su dariya gabaki ɗayansu kamun Labib ya rare shi. "Serious magana nake a wajen nan, kasa namanta." Dariya suke yi ya sumbatar Zainab ɗin a goshi. "Allah ya sa auren nan shine alherin ki Zizi, ina ƙaunar ki fiye da rayuwa kanta." Murmushi ta yi, sabbin hawaye na cika mata idanuwa. Ta Takawa ta yi kai tsaye gaban Mamdud, hannu ya sa aljihun shi ya zaro wani abin hannu guda biyu, abin da ya tsaya siya kenan. Gold ne duka, ko su Labib da ba sanin shi suka yi ba sun san zai yi tsada sosai. Ban taɓa ganin amaryar da ta yi kyau kamar ki ba. Asad ne ya yi tari, Mamdud ya harare shi. Sorry, ya faɗi yana murmushi. Kan Zainab Mamdud ya mayar da hankalin shi. Ya miƙa mata abin hannun guda biyu, karɓa ta yi ta sa a hannunta. Kuka na hana ta magana. Sabuwar rayuwarki ba za ta taɓa daidai da wannan da za ki bari ba. Farin cikin su daban-daban ne. Abin da kike so shine ki ba da dama. Na san ba wanda zai iya hakan sama da ke. Dukkaninmu muna nan, kira kawai zaki za mu ja da ke. Ko da yaushe muna ƙaunar ki. Kai ta ɗaga mishi, sabbin hawaye na zubar mata. Anti Jamila ce ta leƙo. Ku yi sauri, ita kawai ake jira. Sun bata su ta yi sai dai ko ba aure a kanta. Abinda ba za ta iya ma Mamdud ba kenan. Da ke hannunta na hagu ta ciro duka shidan. Tana barin nashi shi kaɗai a hannunta, miƙa mishi tai, "Ka ba matarka," ta faɗi muryarta a dakushe. Hannu Mamdud ya karɓa yana sauke idanuwan shi cikin na Labib. Yana barin ya ga yadda ya ruguza hakan. Ya ga yadda hope ɗin nan ya ɓace daga idanuwan shi. Ɗauke fuska Labib ya yi, ciwon na zame mishi biyu, gana tafiyar Zainab gana Mamdud. Kuka take kamar ranta zai fita sanda su Anti Jamila suka dawo suka fitar da ita. Asad ne ya soma barin ɗakin kan shi a ƙasa, Labib na kallon shi da alamar shi ma kukan yake. Kamun Anis ya bi bayan shi. Ban san ya zan gyara tsakaninmu ba, in ka sani ka faɗa min, Mamdud. Tsaki kawai Mamdud ya ja yana ficewa daga ɗakin. Labib ya sauke ajiyar zuciya yana kwanciya kan gadon. Inda shi ya samu ya kukan ma da abin ya fi mishi sauƙi. Bayan kwana 6, a karo na babu adadi yake sake duba akwatunan kayan Arif ko ya manta wani abu. Ji yake kama a fasa tafiyar nan, amma Momi banda farin ciki babu komai a fuskarta. Ko da aka gama hidimar bikin Zainab, cewa ta yi babu inda za ta sake zuwa sai ta ga tafiyar Arif. Idan an zauna ba ta magana sai ta yadda take alfahari da samun Arif a yaranta. Har mamaki Labib yake yanda tarbiyyar Arif za ta kasance. Ba shi ba ne matsalar Momi. Matsalar ta ɗaya ne, ta sami yaro kawai mai ƙwaƙwalwa shine. Yaron da za ta yi alfahari da shi ya zama wani abu shine burinta. Kayayyakin yake mayarwa ya ji Momi na mishi wani irin kira na tashin hankali. Da gudu ya fito daga ɗaki, ran Momi a ɓace ta ce, "Wace ce Atifa?" Zuciyar shi ya ji ta doka, yana tunanin ina kuma Momi ta san Atifa. Muryar shi na rawa ya ce, "Yarinyar da nake son aure." Ka ce min da ya shegiyar da bata da asali. Labib, kana da hankali kuwa? Ka san me kake son yi? Kana son cakuɗa min zuri'a da marar asali? Yanzu da Mamdud bai faɗa min ba, haka za ka kwaso mana rashin tunanin nan a cikin gida? Na ɗauka kaya hankali. Ran Labib ya ɓaci sosai, ya ma Mamdud uzuri, amma a nan ko kaɗan ya kasa. Ta ya zai faɗa Momi wannan maganar bayan ya san halin? Magana zai yi Asad ya shigo ya ce, "Me aka yi wai?" Ya tambaya cikin ɓacin rai. Momi ta ce, "Ka tambayi shashashen yayanka, gashi nan. Yaron nan na ya rasa wa zai jajibo ya ce yana son aura sai shegiya, yarinyar da bata da asali." Duk da Asad ya ji zafin cewar bakin Momi ya soma ji, Labib bai faɗa musu ba, bai hana shi faɗin. Ba ita ta yi ba ai. Bayan haka in ba auren irinsu ya ake so su yi? Ina tunanin in dai tana da tarbiyya da hali mai kyau, aurenta ba wani matsala ba ne.
Sauke numfashi Labib yayi. Momi ta sa salati, rashin hankalin naku iri ɗaya ne kenan. Bar daɗin ku ya zo, ni kam ba da yawuna za a yi wannan rashin hankalin ba. Ka fara neman wata yarinya daban ba wannan ba. Momi ta karasa tana wucewa ɗaki. Tana ta faɗa. Asad ya kalli Labib. In ka faɗa mana ba za mu taɓa yanke ma hukunci mara daɗi ba. Farin cikinka shi kawai muke buƙata, yaya. Cikin sanyin murya Labib ya ce, ka yi haƙuri. Baƙin faɗa muku ne ba, abubuwa ne suka yi yawa. Na bari a gama duk wannan tukunna, na gode. Ɗan ɗaga kai Asad ya yi, saboda me yasa ba Zulfa ba a wannan karan ma? Saboda me zai sake faɗa muku haka? Babu soyayyar nan tsakaninmu. Labib ya amsa shi. Murmushi Asad ya yi da Labib bai fahimci ma'anar shi ba. Ka ƙyale Momi, ka yi abin da zai sa ka farin ciki, muna tare da kai. Kai kawai Labib ya iya ɗaga mishi yana barin wajen. Ya zaro shi daga aljihun shi ya kira Mamdud, wannan karan ɗagawa yayi. Mu duka ba za mu same ta ba El Maska. Wallahi kaɗan kenan, yadda zuciyata ba ta zauna lafiya ba ta kama ba za ta zauna ba. Ban san me kake so da ni ba, amma ka fara tsallake iyakarka. Labib ya faɗi yana ƙoƙarin ya tattala ɓacin ran shi. Au haba, tun yanzu? Yadda ta ajiye ni ta watsar da ni ta ce ba ta sona saboda kai. Ko duka ba za ku zauna da juna ba, ka riƙe wannan. Ya ƙarasa yana kashe wayar. Sosai ran Labib ya ɓaci, in ba Mamdud ba waye har ya isa ya yi gigin yi mishi wannan haukan? Bai sake kiran Mamdud ɗin ba, ba zai biye mishi ba. Bai kamata a ce duk sun yi hauka cikin ɓacin rai ba, kamata ya a ce ɗaya daga cikinsu ya zama mai hankali. Har dare Momi ko inda Labib yake ba ta kallo, balle ta yi mishi magana. Asad ya faɗa ma Anis abin da ke faruwa. Su duka suka sake tabbatar ma da Labib ya yi duk abin da zai saka shi farin ciki. Suna bayan shi in buƙatar hakan ta taso. Da wuri ya wuce ɗaki ya kwanta, sai da ya kira Zainab ya ji lafiyar ta kamin ya kira Atifa. Sun daɗe suna hira har dare ya raba, don sai da ya ji bacci ne a muryarta sannan ya ƙyale ta. Yau ma bai samu bacci ba. Ya kuma yi ma kanshi alkawarin ƙoƙarin barin kayan maye, yana son gyara rayuwar shi in har zai fara tara iyali. Haka ya ta juyi da ɓacin ran Mamdud har gari ya waye. Wata hidimar suka shiga kuma dan ƙarfe 10 jirgin Arif zai ɗaga zuwa Jordan. Shi da Momi za su tafi. Labib ya so raka shi, Momi ta ce ita za ta ji. Dole ya haƙura, ya san ya je daga baya. Suna shirin fita daga gidan ne kiran Atifa ya shigo, wayar silent ya saka ta, yana fita da sauri tukunna ya ɗaga. Kasa magana ta yi saboda kukan da take duk ta ɗaga mishi hankali. Sai kashewa ta yi ta mishi text cewar ya buɗe WhatsApp ɗin shi. Da ɗan tura hotuna kawai ya buɗe, lokacin ba chatting yake ba. Jikin shi na ɓari ya kunna data, hotuna ne suka shigo wayar shi sun fi 30. Dukkaninsu bai san sanda aka ɗauke su ba. Kuma dukkaninsu ƙazaman hotuna ne nashi da mata da ya san babu wanda zai iya samun ɗaukar su sai Mamdud. Daga ƙasa ta rubuta, haka ka so samu ka yi gaba ko na gode. Dafe kai Labib yayi. Mamdud ba zai bar shi ya ji da tafiyar Arif ba sai ya ɗora mishi sabon hawan jini. Text su ya tura mata saboda su Momi da suka fito. Za mu yi magana, zan zo gidan an jima kaɗan. Ya mayar da wayar aljihun shi. Bai da nutsuwa a haka Anis ya ja motar har airport. Ga mamakin Labib, Mamdud suka samu ya riga su isa. Cike da fara'a suka gaisa da Momi, bayan shi ko gaisuwar shi Momi ɗin bata amsa ba yau. Labib na ji ta ɗora da faɗin, Ka taya ni ma sakaran abokinka faɗa. Ya nemi yarinyar da zan iya kira surukata kamun in dawo. Murmushi Mamdud ya ce, "Insha Allah, Mommy." Yana sauke idanuwan shi cikin na Labib, kallon shi kawai Labib yayi, bai ce komai ba. Bai yarda da kanshi ba a yanayin ɓacin ran da yake ciki. Tsugunawa yayi yana hugging ɗin Arif. "Zan kira ka kullum, ka kula da kanka sosai, banda ƙin sallah a kan lokaci, banda kuma shashashin abokai marasa tarbiyya." Sake makale shi Arif yayi, "Zan yi missing ɗinka da yawa." Ya ce, "Mu ma haka, kar ka bani reason ɗin zuwa in dawo da kai gida." Dariya Arif yayi yana faɗin, "Insha Allah, I love you." "Matsa mu samu mu ma mu ɗan rungume shi," Anis ya faɗi. Miƙewa Labib yayi yana ba su waje. Yana kallo suka yi Arif sallama kamun Mommy ta kama hannun shi su wuce ciki. Asad ya cillo ma Labib makullin motar. "Yau za mu da yaya Mamdud," ya faɗi. Ba su jira amsar shi ba suka wuce gaba suna nufar motar Mamdud ɗin. Da ya juyo ya ma Labib wani murmushi sannan ya wuce shi ma. Kamar zuciyar Labib za ta faɗo ƙasa haka ya wuce ya shiga motar. Gidansa Atifa ya nufa, ya mata kira ya fi 15, text kam ya fi biyar, duka shiru babu reply kuma. Wani ya sake turawa, "Wallahi in baki fito ba a nan zan ta zama." Shi ma sai da ya zaton ba za ta fito ba. Tukunna sai ga ta nan. Motar ya buɗe don ta shigo kai tsaye a bakin ƙofar. "Ti, don Allah ki shigo." Da ƙyar ya samu ta shigo ta zauna kamun ya ce wani abu cikin kuka ta ce, "Saboda me za ka ja ni cikin soyayyarka da zurfi haka, Labib? Ka san yadda na ɗauki shekaru ina ma kaina alkawari ko kusa da kalar babana ba zan je ba saboda tsanar masu ire-iren halin shi da na yi." Shi kan shi kamar zai yi kuka ya ce, "Ba irin shi ba ne ni, rayuwa ce ta mayar da ni haka. Rayuwa kan baka zaɓi guda biyu a wasu yanayi, kar ka ce min baka da wani zaɓi, Labib." Haɗe kan shi ya yi da gaban motar yana jin laifukan shi fiye da koyaushe. Akwai gaskiya a maganarta, rayuwa ta ba shi zaɓi, shi ya lalata rayuwar shi gaba ɗaya, sai dai ina zuciyar shi ta fi ƙarfin shi. Ba tare da ya ɗago ba ya ce, "Ina da zaɓi, na zaɓi halaka ne don ita ce mafi sauƙi a lokacin. Wallahi rabona da wata mace an fi watanni nawa." Hawaye ne sabbi suka zubo mata, ji take kamar zuciyarta za ta buɗe saboda ciwon da take. Nan take ma masu hali irin na Labib baƙar addu'a a kullum, ashe da irin shi take soyayya. "Kar dai ka ce min saboda ni ka shiryu, ban kai ga tsanar ka ba saboda ban sanya zan fara ba. Wanda tabbas in ka ce min saboda ni ka bar neman mata." Sai lokacin ya ɗago a hankali ya girgiza mata kai. "Zai zama aikin banza kenan, ba saboda ke bane ba. Tun kamun in haɗu da ke kuma ba mata kaɗai na bi ba, na yi shaye-shaye ti, haɗuwa da ke ne na bari." Wasu sabbin hawayen ne suka zubo mata. Kallon ta Labib ya yi tun da abin nan ya faru, yau ne ya ji hawaye sun cika mashi ido, ba zai iya rasa ta ba ita ma. "Ban ce ki yarda da ni ba Ti, don Allah kai ki guje ni." Kuka take sosai yanzu kam. "Son ka ya riga ya min illa, Labib, zuciyata ta kasa wannan tunanin. Tun ɗazun duk da na san shi ne abin da ya kamata in yi. Abu ɗaya nake so ka riƙe a ranka. Wallahi ba zan taɓa zama da irin babana ba, ba zan iya zama da mazinaci ba." Kamun ya ce wani abu ta buɗe motar ta fice, ya haɗe kan shi ya yi da steering wheel ɗin motar. Yana jin wani zafi-zafi na daban kamun wasu irin hawaye su ɗigo mishi. To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari.
Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.